Ki haƙuri ranke daɗe, ba zan ƙara ba. Wallahi zangon da bani wani lemo da suke sha wai power post. Shine na ɗebi power post ɗin nan dai na ce.
Ɗan Liti, ka san abin da yasa na kiran ka? Dan Allah, dan Annabi, abin da kake yi baka kyauta ba. Baka kyauta ba, ka daina. Ka ga maƙota suna jin mu, suna ganin mu, irin abubuwan da kake yi. Kuma a ce na ƙyale ka kana abin da ka ga dama, ka zama ɗan mace kenan. Kar ka sake yi, saboda ka ga yayanka ba haka yake yi ba.
Kuma wannan Habu ne ɗan gidan Yami jikan Jatin ya ce a kawo kawo don mu fita daga cikin talaucin da muke ciki.
To kamar yau da habun ya kai wa gyatin, ai da su ma talauci ne, talaucin ya kashe mu. Ka ba wa abun ya ba ma gyatin, su kansa ai da a talaucin suke, sai da ka ba suka yi arziki, mu Allah zai mana arziki.
Habu ɗan gidan Iyami.
Babu ruwana da gyatin ma bare Habu.
Shi ne ya ce wai daga Ciromawa aka ciro takardar aka ce a kai musu.
To ka mayar musu, ka mayar musu, bana buƙata. Allah zai ba mu. Su ma dama ba a cikin talaucin suke ba, yargar yargar. Ba su da komai.
Ta wai ya sun koma Sharoro Dam.
To.
Da aiki can za su mai da kawu.
Wane kawu?
Sharoro Dam za su mai da kawu can.
To ije can ya karata. Na gaya maka kamar yawa da Habu wannan takardar ije i kai wa gyatin su nemi wanda za su baiwa. Mu ba ma cin haram.
Wani ma za su ɗauke ni a lafan.
Ba za ka je ba. To ni dai yanzu na gaya maka duk matar da kake so ka nemo tan aura maka ita, ka daina kawo kawon mata.
Za ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa a Tarauni.
To shi kenan.
Kenan.
Allah ya shirye ka.
Amin.
Ka daina min wannan
Kwandila ko Tarauni ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa in aure mai zoɓo.
La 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 la. Kika zubar min?
Ki haƙuri.
In yi haƙuri? Tun safe in shanya abu ina jiran ya bushe zan yi amfani da shi da yamma, yanzu ki zubar min ki ce in yi haƙuri?
To ki haƙuri Sadiya.
Ban san ta ba, ban san ta ba, ban san wata haƙuri ba, ya zama dole ki biya min zogale na. Ban san haƙuri ba.
Ki haƙuri. Kika mare ni Sadiya.
Na mare ki.
Ƙara mata, ƙara mata wani.
Kika mare ni.
Na mare.
Ƙara mata kuma ƙara mata mari na.
Kika mare ni.
Kuma ƙara mata. Yau.
Kai ɗan Liti, kana son kai albarka kuwa? Matarka ta mare ni amma ko ka ce ta ƙara min saboda tsinanne ne ka, Allah ya tsine maka albarka, matarka ta mare ni.
Idan kika sake kira na ɗan Liti tsirara sai na tsinke ki da mari.
Ina ya ga tsinken da mari ka da ku Allah ya tsine maka albarka.
In kin tashi tsine mini ki bi doshin asuba saboda za ta fi shiga, in kika tsinan da rana ba za ta bi da.
Ai wallahi tallahi tsinuwa kan ka gamu da ita. Tsinuwa ka gamu da ita, ka rama tsinanne. Kai da kai tsinanne.
Kamar yadda kika tsine mun tsinuwar ki da bini na san ba abin da za ta yi min in dai munafuka za ta sa min ido akan business ina da nake a dinga yi min shuni. Ana tura mu na
Ni ce munafuka in tsuguna a ka ce min munafuka da kai da matarka, matarka ta mare ni ka ce ta ƙara min mari.
Rana zan yi rana.
Kai ki manta da Allah yaro ya sayo kuma ki gyara min kamar yadda na aje kayana.
Zan gyara miki.
Allah dai ya tsine maka albarka.
In dai tsinuwar ki ce amin, da tsinuwar ki da tsinuwar kare duk ɗaya ne.
Tsinuwan nan da zan maka wallahi ka lalace ka gaba. Ka lalace ka gaba. Gare ka. Ni Allah na yi gawa ku ne ka ga wannan magana nan ni ka ga shikenan babu komai. Zan tsine maka wallahi, zan kuma tsine maka duk sallar da dai ba za ka yi albarka ba. Ka ga
Ke da kika sha kawo kwanan gida yan sanda su kwana da ke, na taɓa tona miki asiri saboda kina gyati mata.
La ilaha illallah, ni shari za ka yi tsinan